Cire wannan shugaban INEC din, saboda ya gwada baya kaunan 'yan Najeriya, ya gwada baya. Suna ƙoƙarin su tunkuɗe shi a matsayinsa na Kirista. Wannan ƙarya ne, wannan ƙarya ne. Idan da muna addressing ɗinsa a matsayinsa na Kirista ne, Christopher Musa musulmi ne? Da aka cire, wa aka cire aka bashi? Wa aka cire aka bashi? Musulmi aka cire, ɗan arewa, ɗan nan Jigawa, aka kuma ɗauka aka ba wa wane? Wa Krista Christopher Musa. Akwai musulmin da ya yi ko kuma ƙungiyar musulmai sun fito sun ce ba haka ba? Ba muna magana ba ne akan maganar musulunci ko kuma wani magana abin nan ba, a'a, ko maganar tribalism ba. Muna magana ne akan makoman arewacin mu. Muna magana ne a matsayin mu na musulmai waɗanda da ƙuri'un mu aka kawo kujerar Muslim Muslim ticket. Saboda haka shugaban INEC ya gwada baya ƙaunar mu, mu ma ba ma ƙaunar sa, baya son mu, ba ma son sa. Saboda haka ku cire shi, shine kawai, ku cire shi. Ba wani gyaran murya da dai mana, ba wani gyaran fuska da dai mana. Yawa, ya riga ya gwada mana kiyayyansa a fili, baya son yan arewa, baya son matasan arewa, baya son musulman arewa, mu ma ba ma son sa. Shine kawai. Wannan shine saƙon. Saboda haka idan jam'iyyar APC tana buƙatan ƙuri'un musulman arewacin nan, in ba haka ba kuma to ƙuri'an mu na nan. Shine. Ba sai an zaɓi ba, in ce sai an zaɓi jam'iyyar ku tukunna kafin tukunna ya iya murɗawan. To magani ai. Magani. Insha Allah ta'ala. Saboda haka in kuna neman zaman lafiya, in kuna neman zaman lafiya akan harkan siyasar ku, in kuna neman zaman lafiya akan siyasar ku, ku cire shugaban INEC na yanzu. Ku cire shi kawai, ku cire shi. Ba wani daɗin bakin da zai iya mana mu yadda da shi. Ya gwada baya ƙaunan musulman Najeriya, baya ƙaunan arewacin Najeriya, ba ma ƙaunan sa mu ma. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka ya kamata Kiristocin arewa su san ina yake musu zafi. Ba muna magana ba ne akan matsayin mu na musulmai kan abin da ya mana, a muna magana ne ma akan tsarin ƙasan da waɗanda suke rayuwa akan ƙasar da ƙiyayyar da ya gwada kai tsaye wa musulmai 'yan ƙasa. Wannan shine gaskiyar magana kawai. Saboda haka malaman da suka yunkura suke ta ƙoƙari akan sai an cire shi, ku ci gaba. Allah madaukakin sarki ya baku nasara. Saboda shiru shi ya halaka Najeriya. Ko da yaushe muna faɗa, shiru ba zai fishe mu ba. Dole mu yi magana a inda ya cancanta a yi magana. In azzalumi yayi zalunci, a ce shi azzalumi ne. Munafiki yayi munafurci, a ce shi munafiki ne. Mahassadi yayi hasada, a ce shi mahassadi ne. Me matsalar? Ya gyara. Shine kawai. Allah ya sa mu gane. Wannan kenan. Saboda haka malam yake cewa ma'a baqa'il imani fil qalbi, kana iya samun sa munafiki ne amma akwai ragowan imani a cikin zuciyarsa. Wa hadha la yukhruj min al-milla, wannan ba ya cire shi a musulunci, lakinnahu wasilatun ila dhalik, sai dai zai iya kai shi hanya zuwa ga fita a musulunci, ya zamo cikakken munafiki. Sai kaga musulmi ne ya zo amma yana kare mene? Yana kare manufofi na arna, yana kare manufofi ta America, yana gwada daidai ne za ta yi wa Najeriya. Me za ta yi wa Najeriya? Me za ta yi sojojin America? Me za su yi a Najeriya? Me za su yi? Me za su yi wai? Matsalar tsaron Najeriya, ita Najeriya ta san yadda za ta yi ta magance abinta. Siyasa suka mai da abun, an mai da jinin al'umma ya koma hanyar neman kuɗi. Shine kawai. Amma ba dun haka ba, me Abacha ya faɗa? Ya ce duk wani harkan tsaro na ɓarna a cikin ƙasa idan ta kai 24 hours, ya ce ba a magance ta bai ce da hannun wa? Ya ce da masaniyan gwamnati a ciki. Haka ya faɗa. Saboda yadda wato ainihin Najeriya take da ƙarfi na sojojin ƙasa, Allah sun fi ƙarfin a musu wannan dabarun yaƙi da sojojin ƙasar Najeriya suke da shi, sun fi ƙarfin waɗannan ƴan kuci ba mu a ce wai su za su taka musu mulki. Ba a ga daman shelin ɗinsu ba ne kawai. Wannan shine. Saboda haka a sake wa sojojin Najeriya mara su yi aiki. Shine kawai. Amma maganar sojan America ya zo yi me? Wai ya zo yi me? Wai za su zo su kare hakkin Kiristoci a daidai lokacin da suka hana Kiristocin bizan tafiya ƙasarsu. A nan Najeriya fa yanzu kana neman bizan America sai bi shiqqil anfus za ka samu da haka. Kuma da mu musulman arewa da Kiristoci, wa yafi wani yawan zuwa America? To an hana su, kuma an ce za a zo a kare muradin ku, kuma ana son ku. In ana son ku, a bar ku ku je ƙasan mana. Malam Bafulatani ya ce wala hore. Shine malam, ba hankali, ba hankali, ba hankali a cikin wannan, ba tunani kwata-kwata. Shine. Saboda haka Najeriya tana da ƙarfin da za ta iya kawar da duk wani harka na wato ainihin matsalan tsaro a cikinta. Wallahi tana da ƙarfin da za ta iya kawarwa. Amma lokaci ne kawai aka ɗauka ake wasoso da jinin al'umma. Saboda ya kamata a ɗauki mataki akan wannan, a magance wannan matsalan kawai. Allah ya sa mu wanye lafiya. Malam ya ce wa sahibuhu yakunu fihi imanun wa nifaqun. Wanda ya samu wannan matsalan, to zaka samu yakunu fihi imanun, a zuciyarsa akwai imani, wa nifaqun, kuma zai kasance a zuciyarsa akwai munafurci. Kenan kana iya samun mutum malami ne, a zuciyarsa akwai imani, amma kuma akwai munafurci. Wannan ba sabon abu ba ne, ba sabon abu ba ne wannan kenan. Wa idza kasura sara bi sababihi munafiqan khalisan. In yayi yawa, ya ci gaba, ya ci gaba, to sai ya zamo munafikan, cikakken munafiki, jan munafiki, khalisan, gangariya, ba photocopy ba. Waddalilu alaihi qawluhu sallallahu alaihi wasallam. Dalili aka shine faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce arba'un man kunna fihi, abubuwa guda huɗu wanda ya kasance a cikin su, kana munafiqan khalisan, to ya kasance munafiki ne shi gangariya, ba photocopy ba, asalin ba mis. Ga sunan na farko, wa man kanat fihi khaslatun minhunna. Manzala ce duk wanda yake da wani ɗabi'a daga cikin wayannan ɗabi'un, kanat fihi khaslatun minan nifaq, yana da wani ɗabi'a na munafurci, hatta ya da'a ha sai ya bari, har sai ka bari. Akwai wanda zaka samu duka hudun Allah ya jarabce shi, shedan ya masa fitsari aka duka ya kwashe su, Allah ya shirye shi. Akwai wanda zaka same shi yana da biyu, akwai mai uku, akwai mai ɗaya. Eh, to daga ciki abu na farko sai malai ya ce idza atumina khana, idan aka aminta da shi sai ya ha'ince ka. Sai kun kulla amana sai ya ha'ince ka. Amana ta kasuwanci, amana ta ajiyan kuɗi, amana na magana, ma sai ya ha'ince ka. Ne iza atumina khana, in ka aminta da shi sai ya ha'ince ka. Wa idza haddatha kadhaba, idan ya tashi zai yi magana, to shi bai iya yin magana ɗaya biyu ne ba ce sai yayi ƙarya. Kuma duk duniya fa tana kallo, ta tabbatar da ƙarya yake yi, amma zai yi. Wallahi jarabawa ne. Saboda haka duk duniya za su fahimci fa ƙarya ne, ƙarya ne, kowa ya san ƙarya ne, amma kuma zai yadda zai yi. Yawa, in kai magana sai ya dawo sai ya yi wanke-wanke. Allah ya kyauta. To Allah ya samu dace. Wayannan ɗabi'un munanan ɗabi'u ne na cin amana. Munanan ɗabi'u ne na cin amana. Iza haddatha kadhaba, in mutum yayi magana zai yi ƙarya. Wa iza ahada gadara, idan kuka yi alƙawari da shi sai ya yaudare ka. Ko kun tuna a Dr. Malam Isa Yuguda a nan jihar Bauchi, tsohon gwamna na jihar Bauchi, ya taɓa yin magana a mimbari na Izala, ya ce akwai wasu fomuloli na siyasa, idan mutum bai cika su ba bai zama cikakken ɗan siyasa. Daga ciki akwai alamun waɗannan munafurcin a ciki. Sai ka zamo maciyi amana, ya faɗa? Sai ka zamo maƙaryaci, sai ka zamo mayaudari. Kaga ukun duka sun cika? To kuma dan Allah ka duba kaga waɗanda suka shiga rigan siyasan yayi suke. Kai malam, Allah madaukakin sarki. Idan mutum ya shiga rigan siyasa, in dai haka kuka mai da rigan siyasa, to an shiga bala'i ba ƙarami ba. Sai ka zamo maƙaryaci, sai ka zamo mayaudari, sai ka zamo maci amana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sai babban bala'i shine matsalar fa ba malami ya fito takarar gwamna ko shugaban ƙasa ko shine matsalar ba, a'a, yaya za a yi ya zamo ɗabi'unsa bai ɗabi'antu da irin waɗannan ba? Saboda ai dama an ce malami ya shiga ne dan a samu gyara. Shiga siyasa dan su me?
Dan su gyara, ba su shiga ba dan su dulmuya, ba su shiga ba dan su narke a ciki, a'a, ku shiga ne ku gyara. To saboda haka ya kamata gyaran ka nisanci waɗannan abubuwa. To kuma a nan wajen nake so su kuma mabiya da 'yan siyasa da ɗaliban ilimi mu ji tsoron Allah. Akwai wata nasiha wanda na san da yawa wasu ba za ta musu daɗi ba, amma zan yi. Yawa. Yawa. Ku faɗi gaskiya ko da akan kanku ne. Yayin da aka samu wani malami daga cikin malamai ko na da kurakurai ya shiga cikin siyasa, to ba turin je ka ku mutu da ku masa ba. Jahilai suna zaginsa, suna cin mutuncinsa, ku kuma masu sanin ya kamata da kuke so a samu gyara kuma kuna zagin sa, wannan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Mu faɗa wa kanmu gaskiya. Ina fata an gane, mu faɗa wa kanmu gaskiya. Mu mutane ne waɗanda aka ɗaura mu akan gaskiya, duk inda take mu neme ta. Saboda haka idan kuka ce akan haka za ku ɗaura, to wallahi tallahi za ku rasa masu mutunci su zo su mulke ku a gaba. To me ɗan dama dama 40 ko 50 ko 30, tun bai yi nisa ba kun fara kashe masa gwiwa. To ina mai 90 zai ji sha'awan shiga? To ta ina za a samu gyaran? Ta ina za a samu gyaran? So saboda haka inda yake da kurakurai mu faɗi kurakuran, mu yi gyara a kai, mu isar masa da sako ya gyara kurakuran. Amma kuma mu dinga tuna masa abin da ya kamata ka sani, duk abin da ka samu, abin da ya bambanta ka da saura shine addini. Saboda haka addinin ne ya zamo falyakun awwala ma tad'uhum ilai shahadatu an la ilaha illallah, shine ana rantsar da kai kafin ka shiga gida ka ce shari'ar musulunci. Shari'ar musulunci shine masu gudu su gudu kenan. Yawa. Ha, dole mu tuna maka ko yaya za a yi, dole a dinga tuna ma wannan, saboda mene? Musuluncin ya ma riga, sunna ta ma riga, sunna ta tara ma followers, sunna ta tara ma magoya baya, sunna ta tara ma mutane, sunna ta baka matsayi, sunna ta kai ka inda ka kai, sunna ta daura ka inda kake. Duk abin da ka samu wallahi sunna ne ta maka. To saboda haka idan aka samu namu ko malami ko ɗalibin ilimi sai ya fito yana sa tsammanin, ana masa tsammanin da yiwuwar ko canji uku zai iya canjawa cikin 100 na matsala, ai an ɗan samu ci gaba. To da Allah kar mu fara rusa shi tun ba a je ko ina ba. Ai kwa tsaya ku gani tukunna. Amma tun a campaign kuna rusa shi kuma naku ne, to kuma kuke ce a shiga, to wa zai shigan kenan? Wa zai shiga to? Wa zai shiga? Wa zai shiga? Wa zai shiga? Waye zai shiga to? Kowa idan ya ce shi zai kame hannunsa. A idan malami ya ga cewa ba zai iya kawo gyaran ba, kana iya karfafan ɗalibinka ya je ya yi. Wannan ba laifi ba ne. Saboda akwai aikin da malami lallai in ya shiga, maimako a samu gyara, barna za a samu. To kaga wannan ba wani fa'ida a cikin shigansa. Me ya kamata shine mene? Sai tsayar da ɗalibinsa ya karfafe shi. Amma matuƙar ya samu ƙarfin zuciyar da zai iya yi, to inda yake da kurakurai ku gyara. Ina fata an gane, ba ku condemning ɗinsa gaba ɗaya ba. Wannan ya saba wa hankali, ai gyaran muke nema. Yawa, ina iya tunawa ko a baya ko wani lokaci da ake hira da malam a Qibla FM, a abin nan ɗin Mr. Fuadu ko malam an masa tambaya, aka ce masa ko wani malami daga cikin malamai a ƙasar nan da zai fito takara, ya ce zai yi shi, ya kira sunansa. In takaita muku ma dai, waye ne? Malam Isa Ali Pantami, Professor Isa Ali Pantami. Aka ce masa da zai fito takara zai yi shi, me ya ce? Yace zai yi shi inda za a samu gyara zai yi shi. Yace yafi wa? Yace yafi sauran saboda na da addini, ko ba komi dai akwai abin da wallahi tallahi bai isa yi ba. Duk yanda kuke kallon yana da kurakurai, akwai abin da bai isa yi ba. Saboda haka nan wajen ɗalibai Ahlus sunna, ina ba ku shawari, kar ku zamo jakadun rusa tafiyan gyara wanda ake tsammani a cikin social media. Ku karfafe shi, ku bi shi da nasiha, ku bi shi da addu'a. In zai zamo alheri wa musulunci da addinin musulunci da tafiyar sunna, Allah ya bashi. In zai zamo matsala wa sunna da tafiyar sunna da raba kafa wa sunna da matsala wa musulunci, Allah madaukakin sarki ya canja masa da wanda ya fi shi alkhairi. Shikenan.
Abin yayi? Shikenan. Saboda haka ya kamata gaskiya mu gyara harshen mu. Abubuwan da muke faɗa bashi da kyau a wasu lokuta, ba komi ne ake zuba zafin kai akai ba, malam. Eh, kai kawai komi kawai radadadada, a'a malam. Yawa, ana duba, akan duba addinu mabniyun alal masalihi fi jalbiha wa dar'i lil qaba'ihi. Akan duba ina wato ainihin inda za a dan samu dan dama dama. Jalbul masalih tuqaddamu ala madha? Ala dar'i al mafasid. Kuma a ce wad daruratu tuqaddaru bi qadariha. Saboda haka ya samu kansa cikin darura, mu kaddara shi da abin da yake akwai, sai mu masa fatan alkhairi. Saboda haka in zai zamo alkhairi da ma wanda ba shi ba, akwai wanda suke da niyyar fitowa, su fito, mu ga kamun ludayin su. A samu malamai sanatoci, a samu malamai reps reps reps. To yanzu kuka tuna matsalolin da suke bayarwa, halama gwandama in su ne akai hala. To da daman su wasu sun zama mabarata a wajen sanatocin. Da baban da ya zama sanatan ba a dinga zuwa baran wajen shi. Malam Usman, maganar gaskiya ba. A to da ya zamo mabaraci kullun na bata mana rai, wala gwanda ya zamo sanatan ya je a ta zuwa baran wajen shi yafi. Shine da ya zamo mabaraci, ya zamo mabaraci, yau yana ƙofar gidan reps, gobe na gwamnan house, jibi na Ramat, gata ya je Bila, citta yana office din minista. Wala gwanda shi ya zamo ministan, gwanda shi ya zamo reps ɗin, a dinga zuwan baran wajensa. Ko ba komi dai mun dan samu izza na sunna. Yawa, ko ba komi a nan ba shi yake tambaya ba, tambayarsa ake yi. Kaga bakin mu alaikum. Ko ba komi dai mun dan rage wata matsala. Eh, wata matsalan ta dan ragu kaɗan. Yawa, sai mu yi ta fama kawai da shi akan cewa an zaɓe ka dan musulunci, kai gyara kaza, ka yi kaza. Kaga yanzu zai zamo gyara ne. Ya ta amma aka ce ga gyaran a jikinsa, ga kwaram, ga maula, ga zub da mutunci, ga raraka. Ha ba malam, zub da mutuncin yayi yawa ai. Yayi yawa zub da mutuncin. Saboda haka lalle ya ƴan uwa, ya kamata mu dinga auna abubuwa babin da ya dace. Samun namu lalle a cikin al'amarin lamari ne wanda zai iya haifar da ɗa mai ido a tunanin da muke yi. A tunanin da muke, wannan baya gwada muna wanke shi. Kurakuransa suna nan, ya je ya gyara kurakuransa. Nasihu an masa. Akwai wani malamin jam'iyya ma da ya nasiha wa ɗan takarar gwamna, malami ne na jam'iyya. Malamin jam'iyya a jihar Gombe yayi nasiha, nasiha da malami inda shi yayi da yanzu bambadawa bambadawa na Abuja, 'yan kyamara da yanzu suna ta zage-zage. Wanda aka saya musu kyamarori suke kare muradan wani malamai 'yan siyasa. To suna nan da yanzu suna ta bambadanci wa mutane, amma sai gashi malamin jam'iyya ya fito ya wanke shi tatas. Yawa, irin nasihan da a mimbari ake masa, tilka asharatun, aka ce hasada ake mishi. Amma kuma sai gashi malamin jam'iyya ya masa, ba su ce hasada ba ne har yanzu. Allah ya shirye su malam. Allah ya sa mu dace. Saboda haka duk mutumin da zai gaya maka gaskiya a gaban idanunka, wallahi masoyinka ne. Wallahi masoyinka ne, kar ka ɗauke shi matsayin abokin gabanka. Allah ya sa mu dace. Saboda haka malam ya ce wa idza khasama fajara, idan husuma ta hada ku da shi sai ya ma fajirci. Wannan alama munafurci ne. Duk mutumin da ya tattara wayannan abubuwan ya tattara alama munafurci. Allah ka tsare mu. Malam ya ce faman ijtama'at fihi hazihi al-khisal, duk wanda ya tattara wayannan alamu, wannan alamu dabi'u guda huɗu, al-arba'u guda huɗu, faqad ijtama'a fihi sharru, to ya tara sharri a jikinsa.